Da gidan nan, ina san inda zan ganta.
Ba aiki take a gidan nan ba, waye kawo ta gidan da take aiki?
Sai dai babu Talatuwa za mu nema, don ita take kawo masu aiki. Ni ban san inda zan ganta ba. Na tabbatar ita ta san inda take.
Baba Talatuwa. Talatuwa?
Eh, eh, ita.
Na san gidan Talatuwa ne. Ina zuwa.
To, ina za ka je haka ne? To ne lafiya?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Don Allah nan ne gidan su Baba Talatuwa?
Eh, mahaifiyata ce.
Allah sarki. Don Allah yi mun sallama da ita.
Allah sarki, Allah ya mata rasuwa.
Yaushe?
Yau sati ɗaya daga ciwon ciki, ashe ciwon ajali ne.
Kalu subhanaka la ilma lana. Yanzu don Allah wani taimako ɗaya zaki min. Lokacin tana raye, ta kawo min 'yan aiki a gidana mutum biyu kuma ta sunansu iri ɗaya, sunansu Bintu. Don Allah ya za in gansu.
Bintu? Bintin guda biyu ne. Akwai ɗaya Fatima Bintu ‘yar Walawai. Akwai ɗaya Fatima Bintu ‘yar Sudamani. To ban san wacce ɗaya kake nufi.
Eh to, ita wannan Bintun wata 'yar farfar ne haka, ba ta da jiki sosai, kuma ba ta da hayaniya, ba ta cika yin magana ba.
Ok, Bintu ‘yar Sudamani kake nufi. Yau ake baikonta.
Ƙwarai, wannan Bintun nake nufi wadda ake bai kwanta yau, haka aka ban labari. Don Allah a ina zan ganta?
In ka san garin Sudamani?
Su da mani. Na san su da mani.
To idan ka je Sudamani, ka ce ina ne gidan Gawo, kowa ka tambaya za a nuna maka.
Gidan Gawo. Na gode hajiya. Gidan Gawo. Gawo.
Ai Karima, haki je gidan ki an so zoben ko? Zoben saka baikon ko? Yawwa, kai sauri, to Allah. Ka rufa ko.
Kai kai bismillah ka ƙara mai yawa.
Ai, kai. Gashi shi dai yaron birni.
Hai.
Inna, wai yaushe za a gama wannan? Ni na gaji da zaman turmin nan wallahi.
Hakuri zaki tundo abu ne na gargajiyar mu, dole ne haka al'adar mu yake koko. Kuma kina zuwa biki kina gani a gari nan yanda ake yi.
Hai, kin kusa ki tashi, in an saka zobe ba shikenan ba an gama.
Shi wannan yaron ina ya tsaya kuma har yanzu shiru. Shi ne.
To goggo, tun safe fa.
Haka za ka yi haƙuri.
Zoben shi har yanzu sai yaushe ne?
Za a kawo, ba ki yi haƙuri.
Ai ba wannan yarinyar ya tafi an so.
Eh, Karima ya tafi a yanzu zai.
Sirajo, yarinyar nan na samu labarin a Sudamani take.
Ina jin ka. Da mani.
Saboda haka ni yanzu tafiya Sudamani ya kama ni.
Bare kuwa.
Amma abin da nake so da kai shine ka je ka kula da duk wata sabga da kasancewa mun tsara za mu yi ta. Ka zauna da duk mutanen da ya dace ka ba su uzurin na da nake ciki. Amma da yardar Allah zan tafi yau kuma komai yamma zan dawo.
To amma wannan rabin ka san mun gida mun bi.
Ya Allah, lillahi wahidul qahhar.
Ushe ushe. To, ka dai zobe har ya zo. A'a. Ina shi wannan yake?
Ya Dikko?
Eh.
To shi duk ai ya ɗan fita.
Ha. To shi zai sa zobe kuma ina ya tafi ni ya.
To a bari in ya zo in sha mashi mana.
To, sannunki.
Sannu.
Ai shi kenan, bari mu jira to, har ya zo.
To a bari sai ya zo ko? Sai ya zo.
To fa.
Isha hanya.
A to fa.
Gashi ya zo amarya.
Gashi. A'a.
Sai ya zo sai sha mashi zobe.
Ikon Allah. Ita kuma shi kenan.
Kamar dai yadda muka saba, kamar yadda muka tattauna, kun san dalilin zaman mu, kuma kun san akan ƙadamin da muke kai. Wanda yanzu mun kai step ɗin da dole ne sai an kai ga matakin kowa ya rubuta sunan ra'ayin aspirant ɗinsa, wato wanda yake da interest a kai. Woman leader tana nan a zaune, sakatare kana nan, PRO kana nan, ga ni chairman ina zaune akan kujerata. Ina so ku fahimci wani abu da cewa we are not the only executive. We are not the only executive. So dole ne mu sanar da members ɗinmu cewa ga abin da za mu yi a yau kuma a yanzu. Don haka zan ba ku takardu, zan ba sakatare takardu guda uku wanda kuna ku ne za ku ci sunanku, date, time da signature, sai mutum ya zaɓi wanda yake buƙata. A sakatare, za ka buɗe wayar ka kira duk waɗanda suka yi tafiya, wasu Abuja, wasu Lagos, ina ne, waɗanda ba sa nan, duk ka sanar da su cewa za mu yi zaɓe na fidda gwani a yau, a yanzu. Kowa ya turo sunan wanda yake da interest a kansa ta waya. Don haka na'am.
Chairman, ni fa ban yarda da zaɓe a waya.
Me ya kawo wani zancen baka yarda zaɓe ta waya ba?
Wai me yasa kake ba mu problems ne? Mu fa ba yara ba ne. Magana aka yi, in baka yarda da a tura a wayar secretary ba, muna da group. Ai sending ɗin shi through group ɗinmu za ka gani.
Ba.
Shi zai gani. Chairman ya gani, kowa ya gani, ba shi kenan ba.
Kin san shi fiyarwa kullum ana abu na hankali na nutsuwa, yana abu da gidadanci.
Ai abu ne mai sauƙi.
Amma ba ya gane ba.
Idan za a yi abu a kan ni na yarda, amma wani dan na faɗi dan na ci ina zuwa, ina zuwa, ina
It's okay, za a je group.
Duk wani cikin ba za ta ba.
zuwa, ina cool down, cool down, cool down, cool down, cool down. Na ce ni ba ni bayyana da zaɓe ta waya ba ko? To sai ba komai tunda ciyaman ta gaya min
Please, you have problem wallahi. Haba.
Wallahi gidadanci ne.
yadda ai bari ka ce su za su yi magana.
Gidadanci ne tsarna.
Sakatare, za ka shiga cikin wannan gurbin, kafin ka shiga za ka yi wa kowa waya. It's and it's just directives. Na ba da directives ne yanzu kai tsaye kowa ya duk wanda ka kira ta waya ka gaya masa cewa ya hau gobe yanzu. Ya faɗi sunan wanda yake da ra'ayi a kansa ya kuma rubuta sunansa. So za mu ga lambar wayar ka, za mu ga sunan wanda kake ra'ayi. Zan ba da sakatare takardar guda uku wacce kowanne cikin ku zai ɗauki ƙwaya ɗaya. Idan ya ɗauki ƙwaya ɗaya zai rubuta sunan aspirant ɗinsa wanda yake ra'ayi. Sunansa na farko, sunanka, woman leader, zai rubuta sunan woman leader wanda ke da tafiya waje, woman leader, aspirant ɗin wanda kike ra'ayi Alhaji Wani kuma da Dr. Wani. Sai ki sign da kwanan wata da date, shi kenan, sai ki wasu sakatare. Yaro, a ringa kwantar da zuciya. Wannan abin kanmu muke wa. Idan mun samu nasara kanmu ne, in mu muka in faɗuwa muka yi ba haka muka so ba. Shi ɗan siyasa burinsa a ko'ina yake ya samu nasara akan abin da yake nema. Ba burinsa ya faɗi ba. So kar ka taɓa kawo wani abu tare da kai. Sakatare, ba wanda wuce. Kowa zai tafi shi.
Daga can ne aka min kwatancin cewa akwai makanikin Honda a nan. To kuma daga can kuma sai aka nuno min kai. Shi ne nake so don Allah za mu je ka duba min mota ta. Ta yi zafi ne sai ta ɗauki wuta.
To shikenan, ba matsala, mu je.
Dan ba ta wuta kaɗan mu ji. Ta yi kashe. To yanzu yallaɓai, mota da gaskiya ta yi. Ban san me zan bayar ɗan abin sadaka.
Ok, 750 ne ba yawa.
To ni 750 bai min yawa ba. Wallahi a tsayuwa ta a nan kafin in fahimci menene matsalar motarta, 'ya'yan iska suka zo da wukake suka tare ni, ɗan abin da ke aljihuna ta suka kwaci.
Shi ne ma ka zo za ka yi mun?
Akar makallahu, ba haka nake nufi wallahi. Wallahi ba haka nake nufi. Dan an mun in ce zan maka, wallahi ba halina ba ne. Ina nufin a taƙaice ne yanzu kai mun uzuri, idan na dawo zan biya ka, saboda babu yadda za a yi in samu kuɗi yanzu.
Gaskiya ba zan iya ba, saboda mutum dubu nawa muka yi irin wannan wanda su ce za su je su dawo za su kawo mana, kuma har yanzu ba su kawo mana ba.
Ya kake so a yi?
Da haka ni yanzu abin da nake so mu yi da kai, ko ka ɗauki abin da ya fi na kuɗin ka bani in ajiye, ko kuma ka bani na daidai da kuɗin, in ya so in ka je ka dawo ka kawo min sai in baka kayanka.
Na fahimce ka. Idan na baka abin da ya daidai kuɗinka, hankalinka zai kwanta?
Sosai ma kuwa.
A'a, je ka kawai, ba matsala.